A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin taɓan tubali. Idan muna bibiyan wannan shafi na fassara mafarki TV a YouTube, za mu ga mun fassara mafarkin tubali, mun fassara mafarkin watan mai ainihin yin tubali, wannan kuma taɓan tubali. Allah shi ke da sani. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 230, babu la'ani, babu da yake magana akan fulani, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin taɓan tubali, lalle yana nuna dukiya ce ta halak wadda za a samu alkhairi da yawa dalilinta, ko kuma a taɓan tubali ɗa ne wanda yake ba zai tsawon rayuwa ba, kuma mai yiwuwa ƙila ɓarinsa za a yi. Wasu suka ce a taɓan tubali ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wasu suka ce a taɓan tubali, in an yi tubalin ya zamanto an yi shi da wani abu wanda yake daɗewa a duniya kamar siminti, ko aka yi shi da dutsuna ko wani abu makamancin wannan, mai yiwuwa wani ɗa za a haifa mai annamimanci, zai tsawon rayuwa, amma kuma akwai ɓacin rai a cikin lamarinsa, kuma zai tara dukiya da yawa. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.